A saurare ka cewa zuciyarka ta kai tsarkin da take karɓan sako daga Allah kai tsaye, to mutane za su saurara.
Ai ba su yadda akwai shi ba.
Idan babu wannan, akwai matsala. To wannan kuma wallahi shine rigiman mu yau. Shi yasa idan bawan Allah ya faɗi magana, sai a ce wai ba a gani a littafi ba. Haka ba su shi ne wata littafi za ka gani, ka je ka ɗauko Ihya Ulumuddin ɗin nan, ka ga karatun da ake kwararowa. Kuskuren da muke yi, idan dai wai hadisin da zaka ɗauko a Buhari ne fahimtar ka, ka ce iya magana kenan, billahi azim akwai gyara, akwai ban mamaki matuƙa. Mutum ya karanta hadisin "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza fa inna shaytan la yatamassalu bi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ganni a mafarki, shaidan bai kama da ni, zai ganni ido buɗe. Sai ya ce maka ai bayan mutuwa ne. Idan ka ce me yasa, ai hadisin bai ce bayan mutuwa ba, ya za ka yi ma annabi kari? Ka fi sani, ka ga annabi sani ne? Sai ya ce ai zarri tun kafin mu zo alimul zarri, tun kafin mu zo alimul ajsadi, wannan rayuwar Allah ya yi halitta tun daga farko har ƙarshe, har jinjirin da za a haifa na ƙarshe, daga shi ba za a ƙara haihuwa ba. Duka Allah ya riga ya tara, suna nan wallahi. Kawai lokaci ne ake jira sai a fito. Kowane ɗan adam yanzu abin da zai haifa a jikinsa ba yana nan wallahi a rubuce. Kar ka ɗauka wai a'a, yanzu ne da ka zo sai a fara programming kuma ya za a yi yanzu in ka haihu, ya za a yi kai ma ƴaƴanka su haihu. A'a, wannan turran gini turran zane, ɗan uwa. Wanda zai haihu an gama, wanda ba zai haihu ba an gama, wanda zai je Saudiya an gama, wanda ba zai je ba an gama. Duka abin da za ka yi don hankali ya kama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin a halicci ɗan adam, a haifi ɗan adam da shekara 600, duk abin da zai yi a rayuwa an magan mashi provide, yana nan, it is intact. Abinci tun daga numfashin da zaka shaƙa ran da aka haife ka. Siffanta ɗa da Ubangiji, to ni na fara ma Allah bauta. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce yana cewa kuntu kanzan lam uri falamma da urifa halakta halqan fa bi ta'rifuni. Na kasance wani taska ne, ba wanda ya san ni, inji Allah. Da na so a san ni, sai na halicce wata halitta. Sai ce da halittar za a sani. Sai ce fa bi. Wanda zai ce maka ya Adamu shi ne farko ma aka yi shi ya miƙe da zira'i 60,000, haka aka tabuwa aka dawo yau zira'i 2. A alimul ajsadi na yadda da ka ɗauki da Adam nan kafin ka zo kan shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
Kai ta sanya suna a fabi ta arifuni, kaga sunan wa zai hau ya ɗauka. Misali, ka sanya mizani ne ka iza a kai, kaga zai zauna, kai ta sawa ka gani. To nan a taƙaice, kar mu wahal da kai. Idan ka ɗauko fabbi, ka ɗauko Adamu, ka ɗauko alifun dalun mim, alifun da ɗaya ne dalun. Da annabi bai je ya wanka ba, ba za mu yi wanka ba yau ba. Za mu ce duk ba su bane a baya wai da ya yi wanka. Wallahi ruwa bai isa ya wanke Annabi Muhammad. Babu ruwa, babu ruwa. A'a, sai dai a yi darura. A babin darura za a yi wanka don yi wanka. Bin ba shi yasa sai wanka sai yi don ya hana shi. To a irin wannan ne ciyar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta gyaru duk an gyaru, idan ta ɓaci da an ɓaci. Baya kallon komai, ita yake kallo. Fa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Wa muka koma sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna li kulli shay'in suqalatu wa suqalatu qalbi zikrullah. A wani hadisi ya ce la ga dai sunan sabulai daban-daban, kowanne da wanda mutum ke wanka da shi don me ya goge. Kar ka mance, a cikin mahaifiyanka abu biyu aka ce an haɗa: akwai gangan jiki, akwai ruhi. Ya kamata ka ce min ha halakana, haka ya kamata ka ce min ha halakana, haka ya kamata a riga bawan Allah. A wai kai din ne, ina kake kai ya maka bashi, ya bashi gashi ina kallon shi. Kai ga maka bashi, ya bashi gashi ina kallon shi. Wallahi ba ashe waye shi